اللهم اغفر لفلان وارفع درجته في المهديين واخلفه في عقبه في الغابرين واغفر لنا وله يا رب العالمين وافسح له في قبري ونور له فيه. Wannan hadisi yana da kissa, shi ma yana da alaka da hadisin baya. Hadisi ne na Ummu Salma radiyallahu anha a rasuwar wannan mijin nata Abu Salma radiyallahu anhu, cewa lokacin da Abu Salma ya rasu, hadisin yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 920. Lokacin da Abu Salma ya rasu, manzon Allah sallallahu ya zo gidan sai ya ga sun shiga damuwa da wani hali. Yana ganin su ya ci suna ta addu'a, suna ta irin kaman "Wayyo Allah, yau mun lalace, yau an shiga." Sai ya ce musu: "La tad'u ala anfusikum illa bi khairin." Kar ku kuskura ku yi wa kanku addu'a in ba ta alheri ba. Kar ku ce kun shiga uku, kar ku ce kun lalace. Ba a addu'a sai ta alkhairi. Kar mutum da kansa ce "Yau na shiga uku", bai halatta ba don an shiga jarrabawa. Kar ku yi addu'a sai ta alkhairi. Sai yake cewa: "La tad'u ala anfusikum illa bi khairin fa innal mala'ikata tu'minuna ala ma taqulun." Kar ku yi wa kanku addu'a sai alkhairi, don duk abin da kuka roƙa mala'iku na cewa amin. In kun ce yau kun shiga uku, sai su ce "Amin, Allah shigar da su uku." In kun ce kun lalace, su ce "Amin, Allah ka sa su lalace." To yasa ba a so a yi mummunan addu'a an shiga jarrabawa. Mu dage mu riƙa yin kyakkyawan addu'a. To a lokacin shine ya je kansa ya rufe masa idonsa da ya gani a buɗe, sai ya ce: "Allahumma ghafir li fulan." Allah ka ai "Allahumma ghafir li Abi Salma", Allah ka gafarta Abu Salma. So in za ka yi mutum sai ka kira sunansa a wurin, shine bismihi a bracket. Allahumma ghafir li Muhammadin, Allahumma ghafir li Isa, Allahumma ghafir li Ibrahim, Allahumma ghafir li Isma'il, Allahumma ghafir li Abi Bakarin. Sai ka faɗi sunan wanda ya rasu. Allah gafartawa ne. Warfa darajatahu fil mahdiyyin, ka ɗaukaka darajarsa a cikin shiryayyun bayinka baki ɗaya. Wa khlufu fi aqibihi fil gabirin, kuma Allah ta'ala baya da ya bari ka zama khalifansa akan ƴaƴansa da iyalansa da komai, ka kula masa da su, su zama kaman sauran salihan bayi da ke da masu kula da su. Waghfir lana wa lahu ya rabbal alamin. Allah ka gafarta masa, ka gafarta mana ya mahaliccin talikai. Wafsah lahu fi qabri, ka buɗaɗa masa kabarinsa, don mutanen banza ana matsa kabarinsu ya takura su iyaka, ko numfashi da ke suke yi. Amma mutanen ƙwarai ana yalwata musu kabarinsu da yalwa yake. Wa nawwir lahu fihi, kuma Allah ka haskaka masa kabarin. Mutanen banza cikin duhu ne, su kansu a tsorata suke, kuma a cikin kabarin halitta takan zo, munanan ayyukansu akan yi mummunan halitta ta zo kabarin ta yi ta ba su tsoro, tana azabtar da su. Kuma aikin da suke a duniya ne za a yi halitta. Yawan munin aikin mutum, munin halittar da za ta zo masa a kabarinsa. Yawan kyan aikinsa, kyan halittar da za ta tafi zama a cikin kabarinsa. Saboda in mutum ya in aikinsa na ƙwarai ne ma, yana gani sai ya ce "Wannan kuma wata halitta ne?" Sai ya ce "Ni ne aikinka na ƙwarai." Saboda murna sai mutum ya "Allah kai tashin kiyama mana." Shi mutum roƙo yake, amma mutumin banza in ya ga mummunan halitta, "Me wannan kuma?" Sai ya ce "Ni ne aikinka mai muni da kake a duniya." Ya yi ta bashi tsoro, yana azabtar da shi. Shi yasa duniya nan fa ba gidan zama ba ne. Wallahi ba mu zo mu zauna ba, ɗan zango ne kaɗan. Yadda ka san transit ne a airport, za ka yi tafiya, za ka tafi Amurka, ka bi BA kawai, ka je London Heathrow, an ɗan yi transit awa 2, 3, 4, daga an gama sai ka yi connecting flight ɗinka ka wuce. Ko za ka tafi Saudi Arabia, ka je ka Addis Ababa Ethiopian Airline, ko ka bi Egypt Air, ka tsaya a Cairo, ko ka tsaya Istanbul, ka bi Turkish Air. Kawai ɗan transit da ake, Annabi ya ce haka duniyar take. Kawai mun fito ne muka ɗan yadda transit sai mu wuce. Wani transit ɗin awa 1, wani 2, wani 3, wani 4. To haka duniya take ɗan wannan transit ɗin. Mu ji tsoron Allah, mu sani ba mu zo mu tabbata a duniya ba. Ko fa kullu man mata qamat qiyamatuhu. Mutum fa yana rasuwa, shi daga ranar kiyamarsa ta tsaya, tunda ba za a dawo duniyan ba. Duk kataniyan duniyan nan, mutum na rasuwa shikenan tasa ta kare, sai kuma yadda Allah ya yi. Mu kula da tarbiyyar 'ya'yanmu, mu kula da tarbiyyar iyalanmu, mu yi ƙoƙarin kulawa da tarbiyyar duk wanda ke ƙarƙashinmu, ga sun zama bayan Allah na ƙwarai, masu bin Allah, masu gaskiya, masu riƙon amana, masu tausayi, masu adalci, masu zumunci, dukkan wani abu na nagarta. Mu tabbatar da wanda suke ƙarƙashin mu sun siffata da wannan. Ƙoƙarin kyautata tufafi, rintsa gani, duk iya daga cikin muhimman al'amura.
Yanzu tarbiyyar 'ya'ya mata yadda take lalacewa yana bani tsoro matuƙa da gaske. In ka duba rayuwar da muke ciki a baya, ina tuna abin da ya faru shekara 40 da 'yan kai, wanda muna ƙanana a lokacin. Al'amuran da kake gani a yanzu babu kashi 1 cikin ɗarinsu a wancan lokacin, babu kashi 1 cikin 100. Amma yanzu yara tarbiyyarsu ta lalace. Mace ta saka kaya, halittar jikinta komai a fili, kuma a gidan babanta ta fita, kuma wai bai damu ba, kuma yana gani. Ta tafi ma, wata tafi ta yi awa 12, ba wanda ya damu da ina ta je ta. Me dalilin kai magana ce, ka san ta yi graduating daga Ingila ta je ta yi graduating, ta karanta international law ne. Ai Allah waɗannan kai lalace. Shi wai yana ga wai wannan shi wannan kayan shi ma yana cikin karatun ne. Misali, yanzu mu ba mu je Ingila mun yi karatu ba, shikenan sai muka zama haka? Ba dalili ba ne. Karatu daban, ilimi daban, lalacewan tarbiyya daban, ba ɗaya suke ba. Ba abun da ya haɗa su. In ta lalace, to wannan ganin damanka ne, kai ka sa mata ido. Yanzu akwai taro da yawanci 'ya'yanmu suke zuwa ake yi, ana irin haɗa 'yan mawaƙa, sai a riƙa saya musu ticket, ana biya suna zuwa. Wane mawaƙi ya zo, a tara su, su je su haɗu da maza su yi wake-wake a nan, su yi exchanging number. Ta zauna tana mu'amala da wanda bata sani ba, babanta bai sani ba. Tarbiyya fa tana da wahala a yanzu. Zamanin baya tana da sauƙi, saboda mu tashinmu a anguwa guda ba sai ka samu landline ƙwaya ɗaya ne. Duk wanda za a masa waya sai ya tafi gidan suwa na awa 3 yana jira gabanin a kira shi. Ba da yanzu ga internet, ga smartphone, ga SIM card kala kala. Yarinya za ta iya tura video, za ta iya karɓan video, za ta iya karɓa a WhatsApp, za ta shiga waje kaza ta yi kaza, za ta shiga YouTube ta yi downloading. Duk waɗannan al'amuran fa sai an kula da tarbiyya. Allah zai tambaye mu amanar da ya ba mu. Waɗanda suke da amana ta shugabanci duka a ƙoƙari a kiyaye. In kana da amana a wurin, ka tabbatar da cewa jama'ar da kake shugabanta ka gyara alaƙar su da Allah, ka koya musu mutunci, gaskiya, riƙon amana. Culture namu fa abubuwa ne masu kyau, al'adu. Ba su karantar da mu cin amana ba, ba su karantar da mu rasar kunya ba, ba su karantar da mu ƙarya ba, ba su karantar da mu yaudara ba. Babu wanda ya koyi waɗannan ɗabi'u bisa ga al'adarsa inda ka tashi a cikin irin al'ummar da muka tashi. Yau gaba ɗaya yara 'yan mata mafiya yawansu, sai 'yan kaɗan da Allah ya kare, an raba su da tarbiyya. Tarbiyyar nan babu ita. Yanzu ka duba fa hadisi da ke cewa alhaya wal iman qurina jami'an, fa idza rufi ahaduhuma dhahaba al-akhar. Hadithin iya cikin Sahihul Jami'i Saghir, hadisi na 1959. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi yake cewa da kunya da imani an haɗa su wuri ɗaya ne. Idan ɗaya ya gudu ya tafi, ɗayan baya zama, shi ma zai gudu. Duk inda ka bar yarka mace kunya ta bar zuciyarta, to imani ya gudu, ba zai zauna ba. Ɗaya baya zama babu ɗaya. Mu a da maza ma masu kunya ne, amma a yanzu fa mata ma ba su da kunya bare mazan, sai 'yan kaɗan da Allah ta'ala ya kare. Mu kiyaye duk irin waɗannan abubuwa da ba su da asali. A ajiye yara a gida su zauna su yi karatu ko su kalli wani abu mai amfani a talabijin, amma ba daidai ba ne a riƙa karantar da irin waɗannan fasikanci. Yana cikin abin da ke gayyato fushin Allah, yake hana al'umma albarka, yake hana amfanin gona ya albarka, yake sa ruwan sama ko an yi bai da albarka. Yau hatta kuɗi bai da albarka. Abinda da za ka riƙe ₦10,000 ya maka shekara 40, 50, yanzu kai wasa miliyan 10 ba za ta yi shi ba. To ina albarka? Abincin bai da albarka. Iya kakanninmu ba san menene cutar ulcer ba. Ni na san tashi muna ƙanana ba wanda ke jin wani abu shi ulcer. Amma a yanzu fa mutum iya da kuɗi, mai arziki ne, miloniya ne, amma wallahi iya da cutar ulcer. Kana cin abincin minti 30 yadda ka san an yi gobara cikin ka babu komai ya shige nan ya ƙone. Ba haka ake na albarkan abincin? Abincin bai da albarka, amma ci abincin wanda ma yake da shi, abincin bai da albarka. So mu kiyaye, Allah ya samu wanye lafiya.